Amerika da Yahudu a gefe guda da kuma Iran. A tilastawa mutane dole sai sun goyi bayan Iran, in ba haka ba wai su munafukai ne.
Tsokacin Bawa Kadiri kenan game da yarjejeniyar da aka yi shirin kullawa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Da ma wani ƙarin tsokaci daga bakin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu daidai akan wannan yaƙi, inda suka yi jawabai kamar haka.
Assalamu alaikum. Wato biyo bayan wato zama da aka riƙa yi na ƙasashen Pakistan, Turkiya da Egypt da sauran ƙasashe na ganin an samu tsagaita wuta a wannan yaƙi da ake tsakanin Iran, Amurka da kuma Israel, inda daga baya an zo an sun samu matsaya, inda suka ce to suka fito da kwana 45 a samu tsagaita wuta a wannan yaƙi da ake, sannan a ci gaba da tattauna a cikin wannan kwana 45 ɗin, a inda suka miƙa wa kowane ɓangare, Iran da ita Amurka, don su karanci wannan wato matsayar tasu na Pakistan da sauransu, a inda kowanne abin inda Amurka ta fito ta ce to inda za ta martaba wannan matsayar na kwana 40 da abin da na tsagaita wuta, to dole ƙasar Iran ta buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Ɗaya kenan. Na biyu, ta miƙa waɗannan uranium ɗin masu kilo 450, ta miƙa su, sannan kuma ta rage ƙarfin ta da sauransu, sannan kuma sai a zo kuma a ci gaba da tattaunawa abin, amma lamba ɗaya, su buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Ita kuma inda Iran ta ce to ita ba wai tana so a samu ƙwarya-ƙwaryan tsagaita wuta bane na kwana 45 kacal, a'a, tana so a samu tsagaita wuta ne na dindindin. Saboda haka tana buƙatar abubuwa ita ma inda ta zayyana ita wanda take so a samu tsagaita wuta na dindindin. Sannan Amurka da Israel sun mata barna na rayuka da kuma dukiya, saboda haka suna buƙatar a biya su. Sannan kuma a mashigin ruwa na Hormuz ba za ta buɗe shi ba har sai an samu matsaya. Sannan kuma a mallaka masu mashigin ruwa na Hormuz ta inda za su riƙa samun kuɗin shiga da ita da ƙasar Oman. Sannan kuma a batun wato uranium da sauransu, dama can an fara tattaunawa wanda ke za a ci gaba da tattaunawa, amma batun ballistic, wato makami masu linzami, wannan wani abu ne kuma wanda da dama sun riga sun faɗa, sun ce wani abu ne na kariyarsu, amma ɓangaren nukiliya wannan babu matsala. To wannan ka'idoji da suka faɗa kenan wanda suka ce su zama da, sannan kuma a zo a tabbatar da ƙasar Iran ƙasa ce mai 'yancin gashin kanta, wanda daga wannan lokaci ba za a ƙara afka mata da irin wannan yaƙi ba kamar wacce ba ƙasa mai cin gashin kanta ba. A wannan abin da suka faɗa kenan wanda yake ya ɗau hankalin duniya, ana tunanin za a ɗan samu mafita, wanda yake wannan abu ya daɗa escalating, a inda Donald Trump mun ji irin furce-furcen da yake yi, inda ya ce to shikenan, tunda haka ne, dama ya ba da wa'adi zuwa gobe, wanda yake ya ce zai tattashi wurare, zai tashi gadoji na ƙasar Iran, zai sauke, zai tashi wurin cibiyar wutar lantarki na ƙasar Iran da sauransu, a inda ita ma Iran ta ce inda har haka shi ma za su mai da martani, ƙasar Isra'il da ƙasar Laraba su ma za su tattashi wuraren, za su kai hari ma a wajen cibiyar ruwa da sauransu. To wanda yake mun sani wannan yaƙi already an riga an yi barna. Mu tun kafin a fara wannan yaƙi mun yi magana daban-daban, a inda na ce waɗannan ƙasashe da ƙasashen duniya ma kase da wannan yaƙi ya afku a Gabas ta Tsakiya. Na farko, yaƙi ne wanda ya shafi ƙasashe manya guda biyu, Israel da ƙasar Iran, suna da ƙarfi, su ne regional power. Sannan kuma ga ƙasar Amurka daga baya tana tallafa mu, sannan kuma ga proxy na Iran irin su Hezbollah, irin su Houthi, wanda ke su ma suna da ƙarfi, suna tallafa ma Iran. Wannan abun ba zai kyau ba, za su tashi Gabas ta Tsakiya. Na yi wannan bidiyo ɗin. To yanzu an zo gurin, an zo level ɗin da abun babu kyau. Wannan abubuwa da ya fito a yau ɗin nan ya ɗau hankali, wanda na ji Erdogan, shugaban ƙasar Turkiyya, ya tashi ya ce a yi maza maza fa a contain wani abun, akwai abin da ya hango. Mun ga Putin ya yi maza maza ya janye scientists ɗinsu a ƙasar Iran, akwai abin da ya hango. Mun ga Pakistan, mun ga inda Asim Munir ya so ya nema ya tagumi. Mun ga inda su Ishaq Dar yake faɗuwa a ƙasa saboda a nemo sulhu. Mun ga mataimakin ƙasar America yana kalaman, yana faɗin cewa fa ai maza a samo sulhu. Trump wani mutum ne wanda bai da alƙiblar da ya fuskanta ko na menene zai tunkari wurin, wanda shi Abbas Araghchi ya karance shi, ya san shi. Abbas Araghchi ya san Turawa, ya yi karatu a cikin Turawa, PhD ɗinsa da masters ɗinsa duk a Ingila yi, ba san ko mutane sun sani ba. Ya san West sosai, ya san da yake tafiyar da su, shi yasa aka ba shi wannan matsayi. A inda yake cewa ya kamata mutane su sani fa Trump yana nema ya ƙwace.
Ya ƙwace, ma'ana wannan abu da yake so ya haddasa a Gabas ta Tsakiya, wannan abu da yake so ya kai, wato zai haddasa da bala'i a inda zai sa mutane cikin, za a kashe mutane, wanda yake ga wannan hare-hare da ake kaiwa. Ana kai hare-hare a cibiyoyin nukiliya na Iran, especially wannan na Bushehr din, wanda yake na kusa da teku na Gulf, wanda yake daga nan ake taso ruwa na desalination, wanda yake ba wa ƙasashen Larabawa ruwa da ƙasar Iran da sauransu, wanda yake ci gaba da kai hari a Bushehr nuclear plant zai haifar da guba wanda zai shiga wannan ruwa ya gurɓata shi, wanda zai haifar da bala'i. Ci gaba da kai hare-haren nan muna gani petrochemical industry, refinery, gas, waye-waye, cibiyar arziki na duniya a Gabas ta Tsakiya ke, wanda yake rufe mashigin ruwan Hormuz ɗin nan already ya haifar da ƙarancin mai a gaba. In bacin wato ita Saudi Arabia ta yi hangen nesa da ta fitar da wannan mashigin, wato inda take kai mai daga west zuwa east zuwa wato Yanbu Port, wanda da lokacin na yi wani video akan inda na je yana cewa ai shi ma wannan za a kai, ai baka sani ba, kai attack kuma a wannan wurin ai ba zai kyau ba, kai kanka kai zai affecting ɗinka. Mu daina kallon wani abu yanzu, ya kamata duniya ta fuskanta fa wannan matsala ce na kowa, ba iya Iran ba, ba iya Saudi ba, iya America ba, a matsala ce ta kowa. Idan aka bar wannan yaƙin ya ci gaba da escalating, wallahi zai jefa duniya cikin wani bala'i da ba a taba shigansa ba. Wannan abu kenan, saboda yadda abu ya ɗauko yanzu, ita Iran ta ga matsayinta, America ta ba da matsayinta, ba wanda yake so ya janye, wanda yake mun gani already Bab el-Mandeb ana nan, su Huti suna nan za su datse wannan Bab el-Mandeb ɗin. Mashigin ruwa na Bab el-Mandeb yana accounting shi ma wajen kaso 5 na hada-hada na duniya. Idan ka haɗa kaso 20 na hada-hada na mashigin ruwa na Hormuz, wato kaga 25% na hada-hadan duniya an blocking ɗinsu, wanda ke ita kan ƙasa irin ta Saudi Arabia in za ta tura manta zuwa Asia, wato sai ta bi ta wannan East West Pipeline, ta je Yanbu, daga Yanbu ta shiga Red Sea, daga Red Sea ta shiga mashigin ruwa na Suez Canal, daga Suez Canal ta shiga cikin Mediterranean, daga Mediterranean ta shiga mashigin ruwa na Gibraltar, daga Gibraltar ta shiga North Atlantic Ocean, daga North Atlantic Ocean ta yo ƙasa ta shigo South Atlantic Ocean, sannan ta shige ta sha tale-talen mashigin ruwa na Cape of Good Hope na South Africa, sannan ta shiga Asia, sannan ta bayar. Wanda yake wannan ba ƙaramin tafiya ba ne, duk shi ake kallo wanda zai affecting ɗin duniya. To wannan magana da muke kenan, wanda yake duniya yanzu ina fata mutane sun fara fahimta abin da nake nufi a da can. To yanzu wance duk abin da ake ma ba a shiga komai ba, sai yanzu ne za a shiga din. In dai ba a sasanta ba, yanzu za a shiga din. Wanda yake mun ga how far shi Trump can go, mun ga how far Iran can go. Suna ana ta kai wa juna attack, ana ta rugurguza juna, ana ta ma juna abubuwa. Wanda yake mun ga abin da ya faru a wajen ɗauko wannan Ba'amurke wanda ya makale, wannan pilot ɗin wanda aka je aka ɗauko shi na kwanan nan, wanda Iran kwanan nan ta fito take cewa, ɗazun ɗan take cewa su suna suspecting ma wato wani plan America ta haɗa da shi wannan pilot ɗin dan a zo, saboda sun dira. Akwai wani filin sauka ne, akwai wanda ya tambaye ni ta ina aka dira da C130 ɗin. Akwai wani tsohon filin saukan jirgi a nan kusa da Isfahan, a nan suka dira, wanda ke da kusa da Isfahan. Isfahan kuma waje ne da yake nukiliya, kuma ana tunanin a nan ne waɗannan uranium ɗin Iran suke, wanda yake dai a wannan hasashe ne da Iran take yi, wanda take cewa ba wai iya ɗauko wannan mutum ba ne, a'a, kuma an jiro da sojoji, an zo da jirage, wanda ke mun samu labari ɗazun ɗazun an zo da jirage 155 saboda a ɗauko wannan mutumi da yake wanda yake kuma wanda yake sun zo sun ɗauke shi sun fita, amma an yi barna, an yi waye waye. To wannan abubuwa da suke faruwa ya kamata mutane su fahimta. Shi wannan Donald Trump ɗin, how far he can go, ita ma Iran, how far it can go. Suna iya jefa wannan Gabas ta Tsakiya cikin wani mawuyacin hali, wanda yake already mun ga abubuwa da suke faruwa. So abin da nake so mutane su fahimta, akwai wani wanda ya mun tambaya a inda yake cewa to ita ƙasar Iran ya aka take bari ana mata ɗauki ɗaiɗaya, ba ta ɓoye su a bunker and the rest. To wannan mun riga mun yi video mun faɗi dalili. Ita ƙasar, ita Mossad, akwai wani unit na Mossad da ake cewa 8200 unit, wanda charge of recruiting Iraniya cikin Mossad. Sun shekarar shekaru sun already ma Iran kutse cikin camera system ɗinsu, cikin network system ɗinsu, cikin handset system ɗinsu, cikin duka system ɗin Iran sun riga sun shiga, wanda za su iya gano mutum da inda yake kuma su kai mai attack, ko a jirgin sama ne ko a ina ne. Shi za ku iya gani suke samun su, suke musu ɗauki wannan daidai ɗin bayan wasu ba ne, a shekarar shekaru ne sun daɗe sun shiga wannan system ɗin. Wanda yake kuma mun ga irin abubuwa da suke faruwa a Wanda ke wata ke dole ne duniya ya kamata a tashi tsaye gaba ɗaya, shugabannin duniya a tashi tsaye don a dakatar da wannan yaƙi ɗin. In ba haka ba, abin da zai biyo ba ba zai kyau ba, wanda ke mun fara gani. Za a tashi in Gabas ta Tsakiya aka tashe ta, zai affecting ɗin duniya sosai. Wannan shine.
Kamar wannan shirman da ake ta yi yanzu a zamanin nan, ana zance harkar yaƙin nan da ake yi da wannan da Amerika da Yahudu a gefe guda da kuma Iran. A tilastawa mutane dole sai sun goyi bayan Iran, in ba haka ba wai su munafukai ne. Saboda su waɗancan suna har wani ma na ga ya turo mun, aka ta turo mun da yawa maganar Hegseth, shi wannan ministan war kamar yadda suke kiran kansu na Amerika, cewa su ko Sunni ko Shi'a ba ruwansu, kawai enemin su shine Islam. Wannan zancen dama haka yake. To amma su kuma waɗannan akan me suke, a wani irin musulunci? Kuma sannan ma banda wannan, ai da a ce yaƙin ya tsaya a iya gefe biyu, farkonsa da wannan tsakiyar tasa da kuma har zuwa yanzu, cewa waɗannan suna kai ma wannan hari, waɗannan suna kai ma wannan hari, shi ne za ka zo kana tattaunawa wanne za ka zaɓa, har ka kawo cewa su ko zancen cewa ai tun da dai asali nan musulmi ne, ko da suna da aƙidar da ba daidai ba, to su ya kamata a goyi ba. Waye wajabta maka sai ka goyi bayan? Babu wajibci, musamman wanda ka san aƙidarsu mummuna ce, kuma sannan sun shigo da waɗannan ƙasashen na Ahlus Sunna, musamman Saudi Arabia da Kuwait, Bahrain, sun kai musu hari. Kuma da aka tashi kai harin, ba a kai harin wurin da ake cewa gun da sojojin Amerika suke, sai aka kai hari gun abin da zai rusa musu economy gaba ɗaya. Kuma duk da haka suka yi tunani, suka ce ba za su shigo yaƙin ba, saboda in sun shigo, dama so ake su shigo ɗin ta yadda za a zo a ruguza su lokaci guda. Duk gaba ɗaya zancen shine da waɗancan ɗin da waɗancan duk maƙiya waɗannan ne. An fahimci wannan abu? To amma haka kawai mutane ku zo ku lazumta wai ai tun da ne su ne musulmi, to dole wajibi a goyi, in na goyi bayan su me zai musu na amfani? Me yaƙi shi ya san me ake yi a garinsu. Kai yanzu don me za ka matsawa 'yan Saudi Arabia ka ce dole su goyi bayan Iran tun da su ne musulmi, bayan su kuma an kayi musu hari? Ai ba kai hankali ba kai ma. An shigo da su cikin yaƙin, an kai musu hari, ana ruguza musu ƙasa, kuma sai ka ce a'a, tun da dai tsakanin Yahudu ne da Iran, ko tsakanin Yahudu da Amerika ne da Iran, to tun da Iran ɗin ƙasar musulmi ce, shikenan sai a goyi bayan su. To har da 'yan Saudi Arabia kake son su ma su goyi bayan Iran? Wani irin rashin hankali ne? Ko ba ku gane zancen ba? Akwai rashin adalci. Kuma wasu mutane tsabar adawarsu ga Saudi Arabia da aƙidarta shine yasa wannan abu, ba wani abu ba. Da kuma lazim da kuma campaign ɗin Shi'a da ya yaɗu cikin mutane, har ka ga mutum malami na sunna ya zo yana kumfar baki an ce wai ba za a goyi bayan Iran ba. Wannan zancen bai kamata ya zama mutum in ma hankalin zai amfani da shi, to a ce wato ya yi watsi da hankalinsa a wannan gefen. Ballantana harka ce da in ka ce can asali saboda aƙida ne, to can ɗin masu ma da aƙidar suke faɗa. Insha Allahu wata ran za mu shigo, ina jin da a cikin wannan tattaunawa tamu za mu taɓo wasu matsaloli da suke da alaƙa da haka, da tuhumar abin da ya shafi tawaye ga daular Uthmaniyya da ake tuhumar Saudi Arabia ta yi da sauransu. Duk za mu zo mu tattauna akan wannan abun, ko cewa asali dama Ingila ce da Amerika su suka kafa waɗannan ƙasashe domin su raba kan musulmi. Real abin da ya auku, insha Allah za mu zo mu ji shi, na yadda ɗabi'ar ƙasar take ta Najidu. Yawwa, Najidu daban, sannan Hijaz daban. Hijaz su ne da Makka da Madina da Ta'if, shi ne ake ce ma Hijaz. To su tintini suna ƙarƙashin Egypt da daular Uthmaniyya ɗin. Amma su Najidu, musamman zamanin Muhammad bin Abdulwahab ɗin da bayan nan gaba ɗaya, saboda desert ne, desert ne, ba a tsammanin fetur ma zai zo ba. Har Turawa ba ruwansu da wurin, ba wanda ya kai abin nan mulkin mallaka a wurin. Har yau ba a taɓa yin mulkin mallaka ba, saboda ƙaiƙasasshen wuri ne, babu abin da ake tsammani za a samu na wani abu. Sai daga baya a 1970s aka fara samun maganar mai. Kaga ko wannan kwanan nan ne, bayan Muhammad bin Abdulwahab ya daɗe da rasuwa. To amma sai kaga an zo ana haɗa wannan abin da wannan ƙaryar, sai a ce ai dama saboda petrodollars da ake amfani da su ana yaɗa wahabism a duniya, shi yasa aka yi kaza da kaza, aka ƙirƙiri wahabiyancin dan ai kaza, dan ai kaza. To insha Allah duk waɗannan ba za mu bar su su wuce haka ba.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addabar al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.